A cikin wani al'amari da za a iya kwatanta shi da cewa namijin yunƙuri domin tabbatar da samar da sahihanci da kuma samar da haɗin kai a tsakanin ƙasashen da ke da ɓaraka, Firaministan ƙasar Qatar Sheikh Tamim Al Thani ya bayyana cewa ƙasarsa ta Qatar da shi kansa suna shirye domin sake farfaɗo da tattaunawa da ta dagule tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka a kan shirin nukiliyar ƙasar ta Iran. Firaministan na Qatar Al Thani ya bayyana a ranar Talata cewa ƙasarsa tana shirye domin farfaɗo da tattaunawar nukiliya tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka. Tattaunawar da ta samu matsala bayan gabatar da yaƙi na tsawon kwanaki 12 tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Isra'ila, wadda yaƙin ya zo ƙarshe a lokacin da ƙasar Amurka ta shiga cikin yaƙin ta hanyar kai waɗansu jerin hare-hare a guraren masana'antar nukiliya ta ƙasar Iran, sannan daga bisani ta kawo sasanci wanda ya kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Sheikh Mohammed bin Tamim Al Thani ya bayyana cewa mahimmancin wannan tattaunawa a gurin ƙasarsa ba wai kawai gurin tattaunawa akan makamashin nukiliya ba ne ba. Ya bayyana cewa har ma da gundarin tabbatar da ɓangaren diflomasiyya da siyasa da kuma tabbatar da tsagaitar dukkanin wani tashe-tashen hankula da yankin na Gabas ta Tsakiya yake fuskanta, musamman rikici tsakanin mahukunta a ƙasar Iran da kuma Washington DC, ma'ana ƙasar Amurka, inda ya bayyana cewa ƙasarsa ta Qatar a shirye take domin gurin jagorantar wannan tattaunawa, matuƙar yana fatan cewa wannan al'amari zai haifar da ɗa mai ido domin samun sulhuntawa ga mahukuntan Tehran da kuma Washington don samar da tabbataccen zaman lafiya da kuma mataki mafi dacewa ga ɓangarorin guda biyu. Al Thani ya bayyana cewa ɗinke ɓaraka tsakanin Washington da Tehran zai matuƙar taimakawa da kawo ci gaba, musamman akan tattalin arziki da kuma samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin na Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Ya ƙara da cewa Doha a halin yanzu tana tattaunawa da Washington domin samar da yanayin da zai fi dacewa a gurin farfaɗo da wannan tattaunawa, wadda yake sa ran nan ba da jimawa ba yana sa ran za a samu rahoto, ma'ana za a samu labarai masu daɗi akan shirin tattaunawa da yake yunkurin sake jagoranta tsakanin Tehran da kuma Washington DC. Firaministan na Qatar Tamim Al Thani ya bayyana cewa Doha tana amfani da kyakkyawar alaƙarta da Washington tare kuma da kyakkyawar alaƙarta da Tehran don ganin ta sulhunta ɓangarorin guda biyu akan takaddamar da ke tsakaninsu. Ya bayyana cewa ƙasarsa ta Qatar a shirye take domin dawo da wannan tattaunawa cikin aminci domin farfaɗo da abubuwan da ya kasance sun lalace, kamar yadda ya bayyana cewa tsamin dangantaka ya jawo yaƙi na tsawon kwanaki 12, wanda a halin yanzu tattaunawar ta tsaya cak, musamman daga mahukuntan yankin na Tehran, ma'ana Iran, wacce hau teburin naƙi akan ƙin tattaunawa da ƙasar Amurka ta kowane fanni a halin yanzu. Masana a fannin abin da ya shafi diflomasiyya sun bayyana cewa dawo ko kuma farfaɗo da wannan tattaunawa tsakanin Tehran da Washington abu ne wanda zai ƙara kawo zaman lafiya da kuma rage yunkurin ɗaukan matakan soja akan rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, musamman akan takaddamar mallakar makamin ƙare dangi na nukiliya, wanda lamarin yake da matuƙar barazana gurin jawo tashe-tashen hankula a yankin na Gabas Tsakiya, wanda zai iya shafar har ƙasashen maƙota matuƙar ba a yi taka tsantsan ba.